Batun da ya shafi gwamnatin tarayya da kuma majalisar dattawa a yanzu haka shi ne ke ci gaba ɗaukar hankalin jama'a. An ji ministan shari'a Abubakar Malami na faɗin cewa gwamnatin tarayya za ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin cewa ta shawo kan matsalar da kuma tabbatar da cewa abubuwan suna tafiya yadda ya kamata. Batun da ya shafi ɗayan majalisar nan na jihar Kogi, Dino Melaye, abubuwa fa na ci gaba da kankama. Tuni hukumar zaɓe mai zaman ta ƙasa ta riga ta faɗa wa 'yan Najeriya cewa ta riga ta kammala komai. Abin jira kawai yanzu shine ranar da aka sanya jadawalin da za a ɗaura domin a tantance mutanen da suka tabbatar da cewa suna son a yi masa kiran ya dawo gida. Ko Dino Melaye zai tsallake wannan siraɗin nasu ko a'a, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da ya shafi maganar majalisar wakilai na tarayya a halin yanzu, tuni aka riga aka fitar da alƙalin da ke tsakanin majalisar wakilan da kuma ministan wuta da ayyuka da sufuri Babatunde Fashola, inda su 'yan majalisar ta lalle fa sai ya gurfana a gaban su ya musu bayani filla filla kan dalilan da ya sa faɗi wancan kalamai tare da su. Na yi Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 131 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin wannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Mukaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce 'yan majalisar dattawa ba su isa su cire shugaban riko na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Ibrahim Magu daga mukaminsa ba. Osinbajo ya bayyana haka ne yayin bikin buɗe reshen ofishin hukumar EFCC na jihar Kaduna. Mukaddashin shugaban ƙasar, wanda gwamna Nasir El Rufa'i na jihar Kaduna ya wakilta, ya yi raddi ne ga 'yan majalisar dattawa waɗanda suka nemi a sauke shugaban hukumar EFCC Ibrahim Magu. Ya ce Magu yana gudanar da aikinsa yadda ya kamata kuma ya zama dodo ga masu aikata cin hanci da rashawa. Osinbajo ya ƙara da cewa in dai yana nan a matsayin mukaddashin shugaban ƙasa kuma shugaba Muhammadu Buhari na kan mulki, to babu wanda ya isa ya cire Magu. A ranar Talata da ta gabata ne sanatocin suka yanke shawarar cewa ba za su tantance duk wani mutum da Osinbajo ya mika musu domin tantancewa har sai an sauke Ibrahim Magu. Gwamnatin tarayya ta amince da hukuncin fitar da sunayen mutanen da suka wawure dukiyar talakawa kamar yadda babbar kotun tarayya da ke zama a Lagos ta bada umarni. Ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami ya bayyana wa manema labarai haka jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartarwa ta tarayya da ya gudana a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A cewar Malami, gwamnatin tarayya ta amince da hukuncin da kotun ta yanke kuma za ta bi idan dai yin hakan ba zai saba wa tsarin doka ba. A ranar Larabar da ta gabata ne da kotun ta umarci gwamnatin tarayya ta bayyana wa 'yan Najeriya sunayen jami'an gwamnati da sauran mutanen da suka wawure dukiyar ƙasa. Wata kotun tarayya da ke zama a Kaduna ta yi watsi da karar da shugaban ƙungiyar mabiya aƙidar Shi'a Malam Ibrahim El-Zakzaky ya shigar akan sojojin Najeriya. El-Zakzaky da ya shigar da karar ne domin neman diyya bayan sojoji sun kashe ɗaruruwan mabiyansa tare da lalata kadarorinsa a cikin watan Disamba na shekara ta 2015. Sai dai alkalin kotun mai shari'a Salisu Shaibu ya ce kotun ta yi watsi da karar ne saboda bata gamsu da hujjojin da masu gabatar da kara suka shigar ba. Ya ce mabiya aƙidar Shi'a da shugabansu sun rarraba karar a kotuna da dama, amma ya ce za su iya ɗaukaka ƙara. Shugaban jam'iyyar PDP Sanata Ali Modu Sheriff ya kalubalanci tsofaffin ministocin PDP su bayyana wa 'yan Najeriya kadarori da kuma inda suka samu kuɗaɗen su. Sanatan dai yana zargin tsofaffin ministocin da mallakar makudan kuɗaɗe na fitar hankali wanda har kai matsayin da za su iya sai jam'iyyar baki ɗaya. Zargin da ya biyo bayan wani taro da ya gudana ranar 2 ga watan Yuli, inda tsofaffin ministocin PDP suka tabbatar da goyon bayan su ga Sanata Ahmad Muhammad Makarfi. Rahotanni sun ambato mataimakin shugaban jam'iyyar PDP Dr. Kairo yana cewa ministocin suna da makudan kuɗaɗen da ba a san inda suka samu su ba, kuma babban burin su shine su sai jam'iyyar PDP gaba ɗaya. Ƙungiyar gwamnonin Arewa ta buƙaci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta daina musguna wa shugabanta kuma gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari akan rahoton da ke cewa yana gina wani katafaren otal a Lagos wanda kimarsa ta kai dala biliyan 3. Mai magana da yawun ƙungiyar Abdulrazak Barkindo ya ce gwamnonin sun ce hukumar ta rabu da Yari domin ya samu sukunin mai da hankalinsa akan jagorancin ƙungiyar da kuma jiharsa. Abdulaziz Yari da ya sha faɗin cewa bai mallaki fili ko wani otal da yake ginawa a jihar Lagos ba, don haka gwamnonin suka buƙaci hukumar EFCC da ta mai da hankali wajen farautar masu laifi ba waɗanda basu ji basu gani ba. Rahotanni na cewa yanzu haka hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC tana shirin kai farmaki akan wasu 'yan majalisar dattawa da ke kan madafun iko. Shawarar hukumar da ta biyo bayan zargin da ke cewa wasu sanatoci na shirin gabatar da ƙudurin da zai hana abokan aikin su da ake zargi da aikata laifuffuka daban-daban kin amsa gayyatar hukumar EFCC har sai an tsige shugabanta Ibrahim Magu. Wata majiya ta ce majalisar dattawa tana shirin neman maslaha da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa akan zarge-zargen da ake yi wa wasu sanatocin da suka kasance tsofaffin gwamnoni a baya. Majiyar ta ci gaba da cewa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa na ci gaba da samun wasiƙun ƙorafe-ƙorafe akan waɗannan sanatoci.
Sannu da sauka dan mutanen Gora. Mai saurari, barkan mu da warhaka, barkan mu da sake saduwa da kai. Batun da ya shafi turka-turkar da ake tsakanin ministan wutar lantarki da ayyuka da sufuri Babatunde Fashola, a iya cewa abubuwa suna ƙara tsami. Idan za a iya tunawa dai, majalisar wakilai tarayya tun ta riga ta fitar da sanarwar cewa Babatunde Fashola gurfana a gabanta ya mata bayani filla filla da idan da yasa na faɗin waɗannan kalamai na ɓatanci a kanta, bisa zargin da yake cewa wai sun taɓa kuɗaɗen da aka riga aka ware a ma'aikatarsa. Majalisar wakilan ta ce a shirye take da tabbatar da cewa ya gurfana a gabanta kuma ya mata bayanan bayanai filla filla, domin ai tana da haƙƙi, kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya bata dama domin ta yi aikin yadda ya kamata, ko ta rage ko kuma ta ƙara kan kasafin kowace ma'aikata, ba ma ma'aikata ba, a kowace hukuma. To hakan zai yiwu Babatunde Fasholan zai gurfana a gabanta ko a'a? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da ya shafi maganar ɗan majalisar dattawan nan daga jihar Kogi, Dino Melaye, na ci gaba da ɗumama. A yanzu haka dai hukumar zaɓe tun ta riga ta fitar da jadawali na tabbatar da cewa an kira waɗannan mutanen da suka sanya hannu domin a tabbatar da cewa su ɗin ne ko a'a, domin kuma a tantance abubuwan da ke faruwa, musamman waɗannan jakkunan guda shidda da aka riga aka cika su da takardu zuwa ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa. An ji Dino Melayen ya tashi a gaban majalisar tarayya neman ɗauki cewa tabbatar da cewa majalisar ta ta shiga tsakani domin ana ƙoƙarin a yi masa kiyar da babu ruwa. Ya kuma ce gwamnan jihar Kogi ne Bello shi ne yake da maƙarƙashiya tabbatar da cewa shi Dino Melayen an riga an cire shi daga kan wannan kujera, amma ya ce majalisar dattawan akwai buƙatar tabbatar da cewa ta shiga tsakaninsu. To ko hakan zai yiwu? Shin Dino Melaye zai dawo gida ne ko a'a? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan shi ma a halin yanzu. Batun da ya shafi maganar arewa da kuma kudu wanda ake tace kuce a kanta, musamman kan rabuwar Najeriya. To dai waɗanda ake ganin cewa shugabanni ne a arewacin Najeriya ko kudancin Najeriya suke ta kiraye kiraye ga matasa da kuma wanda suke kiran cewa lallai Najeriya sai a raba ta. An ce a yanzu haka abubuwa sun riga sun tabbata, musamman dai waɗanda ake ganin shugabanni ne a kudu maso gabashin ƙasar nan sun ce Najeriya tana nan a matsayin ƙasa ɗaya. Dukkan wanda aka ji shi na faɗin irin waɗannan kalamai, to ne fa doka za ta hau kansa. Cikin irin wannan ne wata ƙungiya ta wani taro a jihar Kaduna na tabbatar da cewa Najeriya ba nan a haɗe ƙasa ɗaya, domin a tabbatar da cewa an tafi tare kuma an tsira tare. Shugaban ƙungiyar, Alhaji Abba Kyari Idris Abubakar, ya faɗi dalilan da ya sa irin waɗannan abubuwan ke tasowa a halin yanzu, wanda ya ce Najeriya ƙasa ɗaya ce kuma dole ne a tabbatar da cewa an tafi a dunkule domin a samu abin da ake nema a cikin Najeriya.
Eh to, kaga su dai wayannan 'yan Ibo dai sun daɗe dai suna cutar mu 'yan arewa. Yauwa, kuma bayan haka sun daɗe suna wannan koke-koke da kuma wannan tashe-tashe hankula, amma a nasu yankin, ba a namu yankin ba. To ko da suka fara wannan abun, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka fito na yi magana a kai cewa a kar gwamnati ta yi faɗa, a kar gwamnati ta yi amfani da ƙarfi a kansu. Su wayannan matasan 'yan uwanmu ne, Najeriya kasa ɗaya ne, al'umma ɗaya ne. Yauwa, to gwamnati ta dai duba dai hanyar da za a yi ta bi ta yi dialogue da su, a samu zaman lafiya, mu zanna tare.
Na'am. To yanzu akwai taro na 'yan jarida da kuke so ku yi na ƙasa da ƙasa misali, domin bayyana matsayinku, kuma akwai 'yan kabilar Igbo da kuke ƙoƙarin ganin kun haɗa kai da su wajen wannan al'amari. Me yasa kuka yi tunanin haɗin kan nan ne a daidai wannan lokaci? Za a ce tun a baya ba ku yi ba sai yanzu.
Eh to, kaga a misali yanzu su 'yan kabilar Ibo, kaga su suka neme mu. Akwai ainihin wannan ɗinsu a wannan youth organization ɗinsu wanda ake kiransu Coalition of Igbo Youth Patrons for National Unity. Su sun neme mu, su ma sun tsaya sun dubi ainihin ƙungiyar matasa masu neman wanzar da zaman lafiya da ci gabar ƙasa. To suka dubi cewa ai wannan mu ɓangaren namu ƙungiya ɗin, umbrella namu, mu ne masu wannan, ba masu neman a wargaza ƙasa ba. Suka neme mu da cewa suna so mu zo mu zanna, mu ɗinke wannan ɓarakan da yake faruwa. Su ma can za su taso ma su zo su same mu a nan, wanda a yanzu haka mun tuntuɓi, mun samu manyanmu na arewa, mun tattauna da su akai, wayanda su ma suke son zaman lafiya da a zanna lafiyan. To yanzu muna jiran su ne za su zo.
Na'am. To wasu da yawa suna ganin cewa samun nasarar ɗinke irin wannan baraka ko kuma kawo ƙarshen irin wannan wato cece kuce abu ne mai wuyan gaske matuƙar ba a magance batun zalunci da rashin adalci da kuma shugabanci, wato rashin shugabanci a ƙasa ba. Ko mai matsayin ku game da wannan masu irin wannan ra'ayi?
Ai duk wani shugaba da ka gani a ƙasar nan, shugaba ne mai ƙwazo kuma mai ƙoƙari. Yauwa, ƙabilanci ne kawai.
Shugaban wata ƙungiyar matasa kenan da ke arewacin Najeriya, Alhaji Kyari Idris Abubakar, ke karin haske kan batun da ya shafi maganar zamantakewa tsakanin arewa da kuma kudancin Najeriya. Shi kuwa memba a cikin ƙungiyar nan wanda ke ƙoƙarin ganin cewa an sauya fasalin jihar Kaduna da kuma farfado da ita daga matakin da take a halin yanzu, Kuma tsohon daraktan kamfen ɗin gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, a shiya ta ɗaya da ke Kaduna, Honorable Jafaru Ibrahim Abbas, ya ce su abin da ya sa sun kafa wannan ƙungiya don tabbatar da cewa ne an dawo da martabar jihar Kaduna. Ya ce abubuwan da ke tafiya a siyasance a jihar Kaduna akwai abin dubawa, kuma ya kamata su ɗauki mataki a kai na tabbatar da cewa an gyara.
Ba ai mu muna ƙoƙari ne mu ceto jam'iyyar, domin irin wannan karan tsayen da aka yi mata, mutum bayan ya taka tsani ya hau sama, kuma yana ma 'yan jam'iyyar da talakawa kashi a sama. Saboda ka dole ne al'umma a ce an rasa wanda za su fito su yi magana, to al'umma sun gama mutuwa. Mu mun fito ne domin mu ceci jam'iyyarmu, domin idan wannan ya ci gaba, muna tsoro nan gaba ba za mu iya zuwa mai tallan kowa a wannan jam'iyyar ba, saboda hukuban da wannan gwamnati ta sa talaka ciki.
Na a kwanakin baya kun rubuta wata buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, kuka bayyana ƙorafe-ƙorafen 'ya'yan jam'iyyar APC da kuma yadda ake tafiyar da gwamnati a nan jihar Kaduna. A sakamakon kan martani da wasu daga cikin makarraban gwamnatin suka dinga maida muku, shine suna cewa yawanci daga cikin ku kun nemi mukamai ne ba a baku ba, kuma da yawa daga cikin kuma ba ma 'ya'yan jihar Kaduna ba ne. Ko me zaka ce?
A to, ba sai su faɗi wani mukami muka nema. Ni tun da aka bani karamar hukumar Zaria, suka cinna mun sharri, Allah ya cece ni, kawai ba su ji daɗi ba, na tafi na ƙyale su. Wani mukami zaka nema a wurin? Kuma wani mukami ya rage? Ai mukami sun gama salwantar da shi kakaf, sun tafi jiha, sun fita jiha, sun kwaso tarkacen su, sun babba su mukami. Wani mukami ya rage? Kuma ka dubi irin wai wani mukami ne za a ce za a bamu? Ba wani sauran mukami yanzu, in dai ba irin na kasuwanni ba wanda yake cewa zai yi yanzu a baka kwamiti sarkin kasuwa ko mataimakin shi. Me ya rage? Ba wani abu. Kuma ai duk mukaman kamar da muke magana muke zargi na abokan shi da yan uwan shi ne, duk su ya ba. Yan siyasan da suka yi aiki, wanda suka je suka yi yaƙi aka ciro ganiman, ya watsa su, ya kira sabbi ya raba musu.
To me zaka ce kan maganganun da suke cewa yawanci daga cikin kuma ba ma 'ya'yan jihar Kaduna ba ne?
Wannan kullum wanda ka gaina wannan magana, to zaka gan shi irin talasuru ne da manta soɗi, bai san bambanci tsakanin hagun shi da dama. Muna magana ne akan al'amura, kuma duk garin da ka sani a duniya, wallahi idan ba ku karɓi baki ba, ba zai ci gaba ba. Manzon Allah mutumin Makka ne, Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, duk garin da ka sani wanda ba baki, kaddara baki ne, ai sai da bakin suka zo sannan ya bunƙasa. Kuma duk masu wannan magana su ma an kaje gindin su kai bincike, za ka gane su ma duk kan wannan ja ne, su ma ɗin in ka duba bakin ne, duk masu wannan surutu. Kuma yana nuna wato ƙarancin fahimta da jahilci. Ana maganan kan abubuwa wanda suka damu talaka, sai ka bari kana gorin asali, kana gorin wannan, ina ganin abin kunya ne.
Tsohon daraktan kamfen ɗin Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i kenan a shiya ta ɗaya a jihar Kaduna, Honorable Jafaru Ibrahim Abbas, ke ƙarin haske kan batun da ya shafi magana da ya saka wannan ƙungiya tasu wanda ya ce tana a cikin jam'iyyar APC jihar Kaduna, kuma batun cewa za su fice suna nan daram har sai sun tabbatar da cewa jihar Kaduna ta dawo kamar yadda take. Shi kuwa Malam Ali Ibrahim Dogara Ningi, mai fashin baki ne kan al'amuran suka shafi harkokin siyasa, ya ce ya hango wata makarkashiya da ake neman yi wa ƙananan hukumi a Najeriya, kuma ana neman haɗa baki ne da wanda ake tunanin cewa malaman makaranta ne na ƙananan hukumin. Ya ce akwai buƙatar a ɗauki mataki a kai. Shi dai abin da ya riga ya sansano kenan.
Alal hakika, baban gida, malaman makarantun firamare suna ƙoƙari, ko kuma shugabanninsu suna ƙoƙari saboda wani biyan buƙatar kai a yi amfani da su domin ko a hana local government autonomy, ko kuma a'a, wai a ce daga cikin kuɗin da za a bai wa local government za a riƙa cire kuɗaɗen malaman albashi da sauran hakkuna na malaman firamare wai a mayarwa gwamnoni. Idan aka yi haka, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma su kansu malaman firamaren da ake ƙoƙarin a yi amfani da su daga baya za su gane kurakuran. Shin shekara nawa aka samu waɗanda gwamnoni ba sa iya biyan albashi? Sa'an nan kuma kuɗaɗen ƙananan hukumomin gaba ɗaya sun haɗa sun da ciki da shi. Saboda haka, maimakon a ce za a cire kuɗin malaman firamare daga cikin kuɗaɗen local government a ce za a mayar gwamnoni, wadda shi babban kuskure ne. Ya kamata a ce a yi dokar da gwamnatin tarayya da ita kanta gwamnatin jiha za su sa idanu akan maganar biyan albashi da haƙoƙin malaman firamare kan kowace local government. Wannan shi ya dace fiye da a ce a ɗauki kuɗin a baiwa su gwamnoni, domin ai an gwada gwamnonin an gani. Kuma A'a, a ware kuɗi maƙudai a danka musu su riƙa kwantawa a kai, wadda malaman firamare inda ƙarshe za su zo su gane kuskuren su. Dama kuma ilimi a tabarbare ike, idan malamin makaranta bai samu kwanciyar hankali da ingantaccen biya akan lokaci ba, wannan dama shi ya daɗa kawo karayar ilimi bayan rashin ingantattun malamai din.
Menene kuma naka ra'ayin dangane da yadda 'yan majalisu suka keke ƙasa akan cewa lallai sai fadar shugaban ƙasa ƙarƙashin jagorancin mukaddashin shugaban ƙasa Professor Yemi Osinbajo ya yi awon gaba da shugaban hukumar take yaƙi da cin hanci da rashawa, to Malam Ibrahim Magu?
Eh, wannan a gaskiya kamar yadda ake cewa ma ko za a je kotu, kuskure ne a ce 'yan majalisun nan su suke da damar tantancewa duk wanda ba su tantance shi ba. Bangaren zartarwa ba shi da damar ya bar shi akan matsayin da ya ɗauke shi. Wannan katin kuskure ne. Yanzu ka kaddara a ce an cire Magu saboda buƙatar da suka yi, gobe aka samo wani wanda ya fi Magu ra'ayi kuma baya bin abin da suke buƙata, to ma abin da za su ce shi ma sai an cire shi. Saboda haka haka za mu tafi. Kaga batun a ce wai suna da wata doka da ta ba su dama cewar sai sun yadda da wane wane yi, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. In ma akwai dokar, ya kamata kotuna mu ɗauki mataki a yi wa tukar hanci a kauda irin wannan tsarin.
Wani zai ce wayannan sanatocin nan da yawunku suke magana a majalisa.
Da yawun wanne iri? Da yawun kansu ne. A inda yawun wanne iri, watakila da yanzu haka Najeriya ga seti seti sun biya mai girma Janar Muhammadu Buhari goyon baya. Amma tun da ba da yawun talaka ne ya kawo mai girma Janar Muhammadu Buhari cikin amincewar Allah ko, amma me in ma in mai girma Janar Muhammadu Buhari ce ayi gabar, kowa iya gani, yan Najeriya kam gaba ɗaya kowa ya ce da.
Kuna zargin wayanda suke baima wannan gwamnatin taku ta APC, wanda suke bata ciwon kai a nan majalisa, ana ganin kamar mafi akasarin su 'ya'yan jam'iyyar taku ta APC ne.
Baban gida, akwai yan APC PDP ai akwai su. Wannan fa haɗaka fa aka zo aka yi, wasu daga PDP ma suka balle suka shigo. Saboda haka a wannan tafiyar dole za a samu tannaki. Sai in Allah ya kai mu zaɓe na gaba, talaka yau kansa faɗa, ya tsaya akan cewar zai duba haƙida da ra'ayi da abin da ya dace wadda zai je kare masa ra'ayinsa da haƙƙinsa, shi zai kai. To a nan ne in Allah ya amince, Allah kuma muna roƙonsa ya inganta lafiyar mai girma Janar Muhammadu Buhari, ya ba shi lafiya ingantacciya wadda zai zo 2019 ma da izinin Allah ya zarce. To a nan ne za mu ga cewar hakika an samu kyakkyawan gyara da kyakkyawan canji idan aka samu mutane masu aƙida waɗanda buƙatar su Najeriya ce da 'yan Najeriya ɗin.
Wani mai fashin baki kenan kan al'amuran da kaje ka dawo daga jihar Bauchi, Malam Ali Ibrahim Doganingi, ke cewa san suna wata makashiya da ake neman yi a ƙananan hukumi wanda zai kore cewa ba za a ba su matakin da suke ɗauka ba na tabbatar da cewa sun tsaya da kafafunsu a matsayin shugabanni. Sai su kun masu saurare tare da masu kallo. Baban Gida Bangis, gare ka.
Muhammadu Rabiu Musan cewa ba da belin Kanu ba daidai ba ne, domin yana ɗaya daga cikin waɗanda ke shirin haddasa rabuwar Najeriya. Da yardan Allah shi da jama'arsa za su ji kunya. Daga jikan rabo Funtuwa. Shi ko Salim Uba cewa ya assalamu alaikum tashar 'yanci. Ni dai zan yi magana zuwa ga gwamnatin mu na Adamawa akan rashin biyan ma'aikata. Sa'an nan kar ya manta alkawarin da ya ɗau lokacin kamfen, sa'an nan ya tuna ga zaɓe na zuwa. Ganin haka talakawa za su sake zaɓen shi. Ku huta lafiya. Muhammad Makama da kokon bara ya shigo ga gwamnatin tarayya. Ya ce salamu alaikum, fatan kuna lafiya ma'aikatan gidan rediyo na Liberty. Ina neman wata alfarma a wajen gwamnatin Najeriya da ta dawo ɗaukan ma'aikata. Mu huta lafiya. Naku Muhammad Makama Mage, Jigawa States. Shafale Kefi, jihar Nasarawa, shiko da gargaɗi ya shigo. Ya ce turbar demokuraɗiyya Liberty TV, haba shugabannin Najeriya, kuna sanar da irin rayuwar da talakawa suke ciki kuwa? Kuma ku sani talakawa sun taka rawa wajen zaɓe, gashi shugabanni sun bar talakawa rayuwa ta yi wahala. Hukumomin Najeriya, ya kamata ku tashi daga barci, ku yi nazari da tunani, ku ji tsoron Allah. Ranar tambaya yana zuwa a madakata. Allah ya sa mu gane gaskiya da mu da shugabanninmu. Daga Shafale Magaji Ɗanya Musa, jihar Nasarawa. Comrade Zakar Waye Adamu Kwantagora cewa ya ganin buzu a masallaci ya isa tankiya wa'azi. Assalamu alaikum Liberty TV. Dan Allah ku bani dama domin na yi kira ga sanata mai wakiltan yanki na jihar Niger ta Arewa, Dr. Aliyu Sahabi Abdullahi Bardan Borgu. Ya sani mu al'umma mun zaɓe shi ne domin ya kawo mana ci gaba, amma har yanzu ba mu ga wani ci gaba da muka samu ba a ƙarƙashin wakilcinsa, illa koma baya.
Yau har ga al'ummar Naija ta Arewa na ƙoƙarin yi mai kiranye, don haka ya gaggauta gyara salon tafiyarsa, domin ya ga abin da ke faruwa da takwararsa Dino Melaye da al'ummar mazaɓarsa. Na gode. Sako daga kuma da Zakarwa Adamu Kwantagora, shugaban ƙungiyar a taimaki al'umma club, jihar Niger. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, wato Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a aiko da takaitaccen rubutu, banda barin zance, banda kuma yi ma wani ƙazafi ko ƙage. A aiko da saƙon da mu za mu karanta, ba saƙon ya dinga karanta mu ba. Ku aiko da saƙonni da suka jibanci siyasa a shiyoyinku. Muna godiya da irin saƙonnin da kuke aikowa a wannan shafi namu na Facebook, wato Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV.
Wasiƙun masu ware ke da masu kallo wanda Babangida Bangis aga ya karanto. Haka nan muna ƙara tunasar da masu kallon mu cewa za ku iya kallon wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya a shafin YouTube. Kana kuma za ku iya aiko saƙonni ta hanyar ƙorafe-ƙorafe kan harkokin da suka shafi siyasa ta shafin mu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya. A don haka da mutum ya je YouTube ya buga Turbar Demokuraɗiyya, zai ga wannan shirye-shirye namu na Turbar Demokuraɗiyya. Sai mun ji ku. Tun haka kuma zan jara gudan wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah kai mu.